Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na SAF Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau zan koyar da ku sana'a flashing. Misali, akwai masu cewa suna sha'awar wannan sana'a, to na ga ya kamata a ce in samu lokaci da ya kamata in bata lokaci mu tattauna akan wannan sana'a. To, sana'a flashing gaskiya sana'a ce ta rufin asiri, domin gaskiya ni sana'a ta ce, kuma kusan duk rufin asiri da nake samu na rayuwa da Allah dogara, kuma sana'a na dogara, alhamdulillah rabbil alamin, sai dai mu Allah godiya. To, ganin yadda ita wannan sana'a ta karanci a cikin al'umma Hausawa, bisa na ce zan samu lokaci na musamman na bidiyo a kanta, saboda masu wanda ya kalla in ya gana sha'awar sana'ar, shi ma sai ya shige ta. Ina so da Allah ku tsaya kallon bidiyo ɗin na a hankali, ba na so a tare, saboda in ka tare za ka iya yin wani abu ba daidai ba, ka dinga ganin kan ba ni na koyar da kai ba daidai ba. Abin da muke so mu koyar a cikin wannan bidiyo namu ne shine mece sana'a flashing, sannan kuma ya ake yin ta, me ya kamata ka mallaka an zaka flashing. Wannan shine bidiyon abin da muke tattauna a cikin bidiyo namu insha Allah. Da Allah ina so idan wannan ne farkon zan kwana channel na baka taba ta ba sai yau, dan Allah idan ka kalli wannan bidiyo ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za ta da abin da dora ya same sa zuwa gare ka. Idan ka kasance kana cikin channel din, dan Allah idan ka kalli bidiyon in dai maka daɗi, Allah ina so ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗin sake maka wani zuwa gaba. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abu na farko da zan fara tambaya, shin menene flashing? Flashing kamar za a iya cewa da Hausa ma ya zama kuma gane ne. In aka ce flashing dai, misali kamar a ce kai ne kake tare haka da wayar ka, sai ka ga wani lokacin tana hanging kamar ta kame, ko kuma an kunna waya ta searching, ta searching, ta searching, ta ki buɗewa, ko kuma a ce wannan security haka da yake hawa kan waya, wani mutumin zai sa security haka a wayarsa, to sai ya manta abin da ya sa, yayye ya cire sai kasa cirewa, to dole sai mai neman flashing sannan zai cire masa. Akwai abin da ake kira unlocking, akwai abin da ake kira shi kansa flashing din, da kuma abin da ake kiransa file, da kuma abin da ake kira rooting, da kuma sauran abubuwan da ake kira backup, da duk a cikin haka flashing suke. To, a cikin wannan bidiyo namu za mu koya muku irin box ɗin da ya kamata ku mallaka kafin ku fara aiki da wannan software da flashing. Sai kuma abu na biyu, hatsarin da ke cikin flashing. To, magana ta farko da zan fara akan wannan sana'a, gaskiya kamar inda kuka sani kowace sana'a tana da ƙalubale a cikinta. To shi ma kazalika flashing ba kamar kowace sana'a ce ba, ba kai tsaye ake fara sana'a flashing daga farawa ka. Kowace sana'a tana da doka, to don haka shi ma flashing yana doka. Yana da kyau in zaka flashing ka san abubuwan da ya kamata ka kiyaye, saboda in kai wasa sana'a flashing sana'a ce mai riski wacce zaka je a kulle ka, ka janyo kanka wajen dubu ɗaruruwa da sauransu. Yana da kyau duk mutumin da zaka yi flashing ka san wane ne shi, daga ina yake, kuma shin dan Allah ya zo zai flashing ɗin nan, shin wayar tasa ce ko kuma sato ta yi. Wannan shine abin da ya kamata ka fara kulawa kafin kai wa mutum flashing. Sai magana ta biyu, akwai wasu shaidodi da ake yi wa mutane kafin ka mutum flashing. Akwai tambayoyi da ya kamata ka masa, wanda idan ya amsa maka su daidai za ka iya masa, idan kuma bai amsa maka daidai ba, shawarar da nake baka dan uwa, ka ɗauki wayarsa ka bashi ya ƙara gaba, ya je wani gurin a masa. Saboda haka idan kai wa mutum tambayoyi kamar haka wanda ya sa maka ɗin nan bai amsa maka ba, ko kuma ga ya tsaya maka inda inda, to fa gaskiya in dai ka karɓi wayar nan kai masa flashing, duk abin da ya faru da kai. Akwai wasu tambayoyi da ya kamata ka yi wa mutum kafin kai masa flashing. Yana da kyau ku tsaya ku ji tambayoyin na hankali, ku haddace su. Duk mutumin da ke so ya wannan sana'a, yana da kyau ya tsaya ya saurari wannan tambayoyi da za a yi wannan da zai yi ga wanda ya kama masa waya, misali ya cire masa security. Kafin ka mutum flashing a wayarsa, ya kamata ka fara masa tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko da aka fara masa, shin malam ka kama waya in cire maka security? Duk mutumin da aka ce waya tasa ce, to in ya sa security na farko, misali a ce ya sanya security kamar lambobi guda takwas, ya sa 1 2 3 4 5 6 7 8, to dai tsaya da in dai shine sa security da gaske, zai ce na sa 1 2 3 4, to amma kuma ragowar sauran guda huɗu masu abin da na sa, ko kuma na sa 1 2 3 a farko, amma kuma sauran ragowar guda biyar din na manta abin da na sa. To sai ka tambaye shi, wannan security da ka saka kama ka ce maka flashing, mene farkon sa? In dai ka kasa za ka san farkon sa, amma kuma za ka manta ƙarshen sa. Ko kuma a'a, ai Wannan ka sa lambar farko farko, ka sa abin da ka manta abin da ka sa, to amma kuma a ƙarshen security me ka sa? Shine tambaya ta farko da aka fara mutum. Idan ka ga ya amsa maka, za ka iya masa. Idan kuma ka bai amsa maka daidai ba, to shawarar da zan baka, ka ba shi wayar sai ƙara gaba, ba na gari ba ne. Idan ka mutum tambaya ta farko ita da kai ba shi da amsa ta, gaskiya ni na sa security nan, amma kuma ni ban san abin da ya sa ba, ko kuma na manta abin da ya sa, ko kuma na manta farkon sa, na manta ƙarshen sa. Sai ka ce to shikenan, akwai tambaya ta biyu: ranar yaushe wayar ta shiga wannan security kenan? Idan ya gaya maka, idan kai reading ya gaya maka kamar ya ce wannan ranar Lahadi ta shiga, kai kuma sai ka zo, kai kuma sai kai reading, sai ya ga tabbas ranar Lahadin ta shiga. Misali, kafin wayan ta shiga security, ranar yaushe ta shiga? Rana kaza ta shiga. To da wa ka kira a ranar? Na kira wane, na kira wane, na kira wane. To sai ka zo kai sai kai reading din wayar, sai ka tabbata wannan wayar da ya faɗa maka ranar Lahadin ta shiga, kuma ga kiran nan da ya gaya maka, lambobin da ya kira, ya kira wani, ya kira wani, sai kuma tabbas da ka duba ga haka ne. To in kai flashing ɗin nan, zaka iya bashi wani. Amma in ka ga kai masa tambayar nan bai amsa maka ba, kaga ba haka ba ne, to shawarar da zan baka, kar ka yi. Idan kuma kai, zaka shiga matsala. Sai tambaya ta uku: idan mutum ya kawo maka flashing ɗin waya, misali tana kulle, sai akwai security a kanta, to sai ya ce ina so ka cire masa wannan wayar. Sai kai masa tambaya ta farko da muka faɗa, kai masa tambaya ta biyu, bai amsa maka ba, to suka ce to akwai tambaya ta uku tana jiran ka. Ya ce to shikenan, ina jin ka. Sai ka tambaye shi, dan Allah, kafin wayar ta shiga security, dan Allah wani hoto ne akan fuskar wayar? Ina so ka gaya mini, shin hoton dutse ne, ko kuma hoton mota ne, ko kuma hoton bishiya ne, ko kuma hoton ƙasa ne, hoton mace ne, hoton namiji ne, bahaushe ya ce ko baturiya ce? Ina so ka gaya min, kafin wannan wayar taka ta shiga security, hoton mene ne akan ta? To in ya gaya maka, sai ka reading security. In ka reading security ta nuna maka security, ka danna ka buɗe, in ka ga abin da gaya maka tabbas haka ne, to za ka iya ɗaukar wayarsa ka bashi. Amma in ka ga ba haka ba ne, to kamar da wannan security ka bashi a barsa ya ƙara gaba. In ba ka ba, in ka je ka yi duk abin da ya faru da kai, kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Sai tambaya ta gaba: idan ka mutum tambaya ta farko bai amsa maka ba, kai masa tambaya ta biyu bai amsa maka ba, kai masa tambaya ta uku bai amsa maka ba, kai masa tambaya ta huɗu bai amsa maka ba, to akwai tambaya da zaka sake masa. Misali, idan mutum ya kama maka wa Android ya ce ka masa flashing, to sai ka tambaye shi, dan Allah, idan na buɗe wannan wayar, dole zan samu wannan bidiyoyi a ciki, ko zan samu hotuna a ciki, ko waƙoƙi da sauransu? Da Allah ina so ka gaya min sunan su. Misali, kafin wayar ta shiga security, wani irin fina-finai ne a ciki? Ka gaya min sunan fim kamar guda uku a ciki, ko kuma ka gaya min sunan waƙoƙi da waƙawa da waƙawa ne, ko kuma wannan ka gaya mani idan na buɗe hotunan me zan gani a ciki, kuma folder nawa ce a cikin ta. Idan ya gaya kakka sake kai mata formatting, reading password za ka yi, ka yi reading password ko kuma ka yi direct unlock. Kakka sake kai formatting, in kai formatting kuma zai tafi. Ka yi reading password, in ya gaya maka ka buɗe, ka dudduba abubuwan ka gani. In ka duba ciki, in ka ga abubuwan da ya gaya maka eh tabbas haka ne, to za ka iya bashi waya sai ya tafi, waya ta ce. Amma in ka duba haka ba haka ba ne, dan uwa, ina baka shawara ka bashi waya sai ƙara gaba, ba na Allah ba ne. Idan kuma ka riga ka yi duk abin da ya faru da kai, kar ka zagi kowa, ka zagi kanka. Menene yake doka a cikin flashing? Sannan wani irin abu ne wanda ko da yaushe masu flashing suke yawan tsawatarwa a kai, wanda ya fi komai hatsari a cikin haka flashing? To abin da ya fi komai hatsari a cikin flashing shine IMEI. Misali, waɗansu lambobi ne waɗanda suke zuwa akan waya, wanda suke zuwa guda 15 biyar. Idan SIM 1 ne, za a sa masa guda 15, SIM 2 ma za a samu guda 15. Wannan lambobi da su ɓarayi suke aiki ake canza waya fasali ko wani abu da sauransu. Misali, in mutum ya saci waya, zai je ya kawo ta kasuwa, sai ya ce a juya wa'annan lambobi, inda za a ce ko da za a yi tracking, to idan an bi wannan IMEI din, za a gani kan waya sun canza. To in suka canza, wannan waya ba ta kamu ba. To amma fa a cikin haka flashing, wannan abin ya fi komai, ko ya fi kowane abu hatsari a cikin haka flashing. Shi yasa ma an kaje ka zana a cikin kowace software, za ta gaya maka cewa canza IMEI is illegal, za ta gaya maka cewa canza shi doka ne. Don haka dan uwa, ina baka shawara, in dai kana yin flashing, ka kiya canza IMEI, ba ruwanka da shi. Kowa ya sato waya ya ce ka canza masa IMEI, ba ruwanka, ka zame hannunka ka ce kai wannan ba haka ka bace. Saboda idan ka yi shi gaskiya, idan Allah ya takaita maka, kai asara 200,000 ko 300,000. Don haka yana da kyau inda zaka sana'a flashing, ka dinga kula da IMEI. Kar ka sake mutum ya kama ka ya ce ka zana masa IMEI, ka zana masa. In kuma ka zana masa, duk abin da ya faru da kai, To ka zargi kowa, ka zargi kanka, kai ne mai laifi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.